Da me za ki iji lalurorinka na yau da kullum, alhalin babu wanda ya san ranar dawowar Bello sai lillahi? In kun saba da ku ci mai kyau, ku ɗaura mai kyau, ranar da kuka wayi gari ba ku da komai ya za ku yi? Kin san dai cewa uwarsu Aminu ko za ku mutu ba za ta taɓa ɗaga ido ta dube ku ba. Ga muni da mahaifiyarki da Allah da taimakon da kuke mana ke da Bello muka dogara. Gashi kin ce ke ba aiki ba, to me kika gani? Daga Intisar har mamanta suka yi wa juna kallon gane hangen baffansu, to amma Saratu ta bar kyakkyawar turbar da ta fara gini a kanta na ingantaccen ilimi kenan? Idanuwa Anta Saratu suka ciko da hawaye. A yau kan ta ƙara tabbatarwa Allah ne gatansu sai kuma Brigadier General Bello. Bafa ya ce, karatun Saratu abu ne mai kyau da muhimmanci, amma yadda Allah ya tsara al'amari haka ya kamata bawa ya haƙuri ya danne nashi tsarin ya bi shi. Kana naka ne, Allah yana nasa, kuma nasa shine gaskiya. A tsahirta da karatun, a ga abin da Allah ya shirya a gaba. Ku zauna ku ci abinci ba tare da kun zub da mutuncinku ta hanyar roƙo a idon kowa ba, balle a samu abin goranta muku. Na san yanzu an sa ido ne a ga kasawarku, amma in kun kame mutuncinku ba ku kuma je neman taimako wurin kowa ba banda Allah, babu wanda zai wulaƙanta ku. A yau neman taimakon ya zame wa talaka abin wulaƙanci, don haka ku tashi ku je ku kwanta, gobe in Allah ya kai mu ki koma ɗakin mijinki, ku ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ɗauki da gaggawa a mu. Washe gari suka kama hanyar Abuja cikin bus ɗin haya kamar yadda suka zo, zuciyoyinsu cike da taraddadin wannan masifa. Ko a mafarki Saratu bata taɓa kawo wa iyayenta da ita kanta za su taɓa faɗawa irin wannan siraɗin rayuwar ba. Lallai, uba shine jigon rayuwar iyalinsa, uba shine farin cikin iyali, shine bango abin jinginarsu, shine rufin asirinsu, in ba shi rayuwar iyali abin tausayi ce. Wani abu da ya ba su mamaki da suka iso, Khalil ke gaya musu Hajiya da Mama Suwaiba sun tafi birnin Johannesburg, ƙasar Afirka ta Kudu saro gwalagwalai. To ita kuwa madadin zaman hakan nan sai ta sama wa Intisar makarantar koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa a layinsu, ta kuma ɗauko ɗaya daga cikin kwamfutocin Brigadier General ta aje mata bisa teburin karatun ɗakinta, sannan ta haɗa mata intanet duk don ta ɗebe mata kewa, duk da yarinyar ko kaɗan ba ta nuna mata wata damuwarta ba sam. Ita ce ma mai ƙarfafa antin da ta saki ranta, in don makaranta ne ko nan da shekaru 5 in Allah ya ce za ta koma ne a cikin yardarsa. To, ta dage da fafutukan neman aiki da ƙafafunta, Saratu kuwa ta share komai ta mai da hankali kan koyon kwamfuta ta cikin watanta na farko kuwa da farawar diploma ta ta ƙware sosai. Yammacin wata ranar Juma'a zaune take bisa kujerar na'urarta, tana zana wa ƙawarta saƙon yadda al'amuran rayuwa suka cuɗe mata suka yi sanadiyar rashin dawowarta makaranta. Sanye take cikin ɗanyar atamfar Super English ruwan ƙwai da aka yi wa ratsi da shuɗi da jajaja. Atamfar ta yi matuƙar amsar ɗan kyakkyawan jikinta. An yi mata ɗinkin zani da riga fitted, kanta babu kallabi. Maimakon haka ta ɗora shi ne a kan cinyata, gashin kanta wanda yake kol a sake yake bisa dogon wuyanta. Sanyin AC ya ƙara taimakawa ainihin wurin ƙara kwantar da shi lub-lub a wuyanta kamar ba abin da ya dame ta. Sai dai ta yi ‘yan rama wanda hakan ya ƙara mata kyau, fuskar ta fes da ruwan hoda da take amfani. Sai kawai ta ji an rufe mata ido daga baya. Ta lumshi ido ta yi ajiyar zuciya ba ta bari a ƙasa ba ta ce, daga jin ƙamshin turaren nan na san yaya Faisal ne, wani mazaunin Ilorin. Faisal ya yi dariya, ya dube ta gaba ɗaya yana ƙiyasta adadin ramar da ta yi, hannuwan shi a cikin aljihun wandon shi.
Ya ajiye goyoyinsa a kafet, ya zaro hannun shi daga aljihu ya tallabi haɓata, ya ce, "Baby, har yanzu kina a gida?" Hawayen da take ta tattali ne suka kubce shar. Haushi ya bata kamar ta doke shi. Ta kai hannu ta sauke hannun shi a haɓata, ta mai da hankali ga abin da take yi. Ta tabbatar saƙonta ya tafi ga ƙawarta. Tana yi tana share hawayen da suka jika mata kuncinta da yatsun hannunta. Ba wanda take tunani a wannan lokacin sai Daɗi. To, bata san kuma me za ta ce da Faisal ba, ba za ta iya gaya masa mai daɗi ba, shirin shine mafi amfani. Ai ko albarkacin maƙwabtaka ba ta kasance wata ƙanwar ubansu ba ma na uban da ya haɗa su a gidan ba, sa dinga taimakon Anti Saratu. Su ‘ya'yan Hajiya uwarsu mai gwal, don haka duk suka koma makaranta suna ɓatar da kwabo yadda ran suke so. Turaren Faisal kaɗai fa ya isa su shekara suna cin abinci ita da uwata, ba a maganar agogon demon da ke ɗaure cikin lafiyayyar fata hannun shi, wanda ya isa ya mai da ita Riyadh har da canji. Su ko Allah sarki, ko abinci sai sun je kasuwa da kansu sun sayo. Amma shi ne wai don rashin hankali yake tambaya ta har yanzu tana gida? To, sun ba su wani abu ne ko da cikin dukiyoyin daɗin da Hajiya ta tattare ta ɓoye? Ta sa ɗan kwalin atamfar da ke bisa cinyarta ta share ido, a sanda ta jiyo Najib na gaisawa da anti, wai ga buhun shinkafa nan za a shigo mata da shi. Tana jiyo sanda antin ta ce cikin fara'a, "La, ku bashi kawai, don can da yara, mu ko nan mu biyu ne kacal, ba za mu rasa abin da za mu ci ba don ba Alhaji, insha Allah." Ta sake tunzura, ta miƙe ta kashe kwamfuta ta yi ɗaki fu har tana tuntuɓe da kujera. Ita dukkaninsu ba ta son ganin ko ɗaya, duk masu son kansu kaɗai take ganin su. Ya kasa motsa ko da ɗan yatsansa, da ƙyar muryarsa ta fita can ƙasan maƙoshi, ce, "Intisar, na so ki tsaya ki fahimci ba wai." Tuni ta fice. Faisal bai yi wa kowa sallama ba a ranar ya koma Ilorin, bai ko ji tsoron tafiya mai nisa haka cikin dare ba. A hanya ya kwana, kar ku so ku tona zuciyar wannan aminin Intisar. To, an sanar da anti tana da baƙi sati 2 bayan faruwar wannan. Ta sha lulluɓi ta iske su a sashen baƙi su biyu duka maza. Ta sha mamaki da ta ga Larabawa ne na usuli baƙin nata. To, an yi sa'a ita ma ta ɗan iya larabcin a bakin Intisar, nan suke gaya mata su shugabannin sashen da ɗiyarta ke karatu ne a Kingston da ke birnin Riyadh, sun zo Najeriya ne musamman don abu biyu. Na ɗaya, kafa reshen makarantarsu, na biyu, sun yi amfani da adireshin su Saratu don su zo su ji ko lafiya suka katse wa haziƙar yarinya kamar Saratu da ake wa hangen samun nasara a gaba karatu. Ya ƙare da cewa Saratu in ta kammala karatu ba ma nufin ƙasar Saudiya ta amfana da ita ba, face ƙasarku da za ta samu ɗimbin amfani daga gare ta. Jama'ar mu, ga albishir. Kamar dai yadda kuka lura, labaran da Ahmad Isa ke sanya muku a kan YouTube channel ɗinsa guda biyu suna zo muku ne sannu a hankali da sai dai ba a kammale ba. Shin ko kun san akwai rumbun da ya ƙunshi kammalallun labaran da Ahmad Isa ya karanta daga farko har ya zuwa ƙarshen labari, waɗanda za ku iya mallaka ba tare da wani jira ba? Idan da buƙatar mallakar waɗannan cikakkun labaran da kan nishaɗantar, ilmantar su kuma faɗakar, to sai a je dandalinmu wato www.lafazi.net ko kuma a yi downloading ɗin app mai suna Lafazi daga Google App Store. Ga masu neman ƙarin bayanin shiga wannan rumbun na kammalallun labaran Ahmad Isa, to suna iya samun wannan damar ta hanyar shiga YouTube channel ɗinsa mai suna Lafazi Communication da aka rubuta da ƙananan baƙaƙe wato small letters ɗauke da hoton jan littafi.
Inda a nan ne za ku tarar da jerin lambobin wayar Ahmad Isa da za ku iya kira kai tsaye a kowane lokaci domin samun dalla-dallan bayani. Shiga sahun masu more dogaye kuma cikakkun labaran da Ahmad Isa ya karanta domin masu ra'ayin saurarensa da yanzu haka suke jiran ku a dandalinmu wato www.lafazi.net, ko kuma a sauke app ɗinmu mai suna Lafazi daga Google App Store da ɗako kuma a kira kowace daga lambobin wayar Ahmad Isa.